Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Har yau dai muna cikin gabatar muku da sabon littafinmu mai suna Gimbiya da Bawa, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa shi, ni kuma mai karanta muku yau da kullum Yusuf. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana comment domin ci gaba da kawo muku. Bismillahirrahmanirrahim. Sun kalli junansu kafin Kanzar ya sake yin wani abu yunƙuri, sai su ma suka dako tsalle lokaci guda a sama suka kawo masa mummunan hari. Nan take Kalim ya sami nasarar yanke rabin kunnen Kanzar na dama, shi kuma Samar ya sami nasarar guntule masa babban yatsansa na hagu. Kanzar ya kurma ihu, bai san sa'ad da ya saki takubinsa ba, ta faɗi ƙasa. Samar da Kalim suka sake yunƙurowa za su tsire shi da makamansu, sai shugaban dakarun ya ɗago tsalle sama daga inda yake tsaye ya doki ƙirjinsu da ƙafafunsa biyu. Saboda ƙarfin dukan sai suka faɗi can baya suka baje a ƙasa suna aman jini. Kafin su motsa, shugaban dakarun ya zare waɗansu wuƙaƙe guda biyu a jikinsa, ya saka daka tsalle ya dira a kan Samar da Kalim. Kawai sai ya soka wuƙaƙen biyu a cikin ƙirjinsu ya kama farke ƙirjinsu suna ihu har sai da ya zaro zuciyoyinsu waje suka zama gawa. Nan fa dakarunsa gaba ɗaya suka kama yi masa tafi saboda ganin irin gagarumar jarumtakar da ya yi. Amma saboda ganin irin wannan mummunan kisan gilla da yi wa Samar da Kalim, sai da su kansu dakarun suka tausaya musu. Shugaban dakarun ya juya domin ya koma inda keken dokinsa yake. Kawai sai ya ga ana harbo ruwan kibiyoyi zuwa kansu gaba ɗaya. Kawai sai gani ya yi dakarunsa da yawa na zubewa ƙasa matattu. Ba shiri shugaban dakarun ya ruga zuwa cikin keken dokinsa domin zatonsa wata runduna ce guda ta mamaye ta ko ta kawo musu hari. Amma yana shiga cikin keken dokin sai ya leƙo waje domin ya ga ta inda ake harbo kibiyoyin. Kawai sai ya hango Ansar a kan doki riƙe da ƙwari da baka yana ta harbo kibiyoyi, shi ma yana gudu da dokin. Al'amarin da ya yi matuƙar ba shi mamaki kenan. Ya dubi Sazina da ke cikin keken dokin ya ce, "Wane ne wancan ƙaramin yaron a cikin jama'arku wanda har ya yi mana mummunar ɓarna haka? Wacce irin jarumtaka ce da shi haka?" Sa'ad da Sazina ta ji wannan tambaya sai hawaye ya zubo mata kuma ta yi murmushi ta ce, "Wannan shi ne jarumi Ansar, ƙani ga mijina wanda ka kashe yanzu tare da ɗan uwansa. Ina tabbatar maka da cewa kafin ku iya kashe wannan yaron sai ya yi muku mummunar ɓarna." Shugaban dakarun ya yi murmushi ya ce, "Ai ba za mu kashe shi ba, a raye zan kai shi wajen Gimbiya saboda shi ne irin bawan da ta daɗe tana nema." A daidai wannan lokacin ne kibiyoyin Ansar suka ƙare a cikin tukkunsu. Cikin hanzari ya kaɗa dokinsa da baya ya ruga cikin daji cikin tsananin fushi. Shugaban dakarun ya ɗaga wa dakarunsa tsawa ya ce, "Ku bi shi, ku kamo shi, lalle raye nake buƙatarsa." Ko da jin haka sai su ma dakarun suka zabure dawakansu Suka bi sawun dokin Ansar a fisace. Kai da ganin waɗannan zaƙaƙurawan dakaru ka san cewa ko a kan aljani dokin Ansar yake sai sun cin masa, kuma sun fi ƙarfinsa, babu yadda zai yi da su sai abin da hali ya yi. Zuwa cikin dajin bisa dokin zaƙaƙuran dakarun na su Mamen su 1000 suka bi shi a sukwane bisa dawakai, sun zare makaman yaƙin nasu tsirara kamar za su ci babu, sai suka yi ta ƙoƙarin su cin masa, amma sai suka kasa. Ba komai ne ya janyo hakan ba face ashe dokin nasa na musamman ne, wanda ya sami horo na musamman a kan gasar gudun tseren dawakai a ƙauyen nasu. Asalin dokin na mahaifinsu ne, kuma tun kafin a haifi Ansar yake amfani da dokin wajen yin gasar gudun dawakai. Kuma tun yana Ansar ne yake kiwon dokin, ya shaƙu da shi matuƙa, amma bai taɓa hawa dokin ba a rayuwarsa sai yau ɗin nan. Lokacin da dakarun su Mamen suka kunna wa gidajen ƙauyen su Ansar wuta, dokin na cikin ɗakin da ake kiwo a ɗaure. Ko da ya ji zafin wuta sai ya yi haniniya ya tsinke igiyar da aka ɗaure da ita, ya yi fitar burgu ya nausa daji. Dakarun su Mamen da yawa suka bi dokin a kan nasu dawakan domin su kamo shi, amma sai ya ɓace musu da gani, suka neme shi suka rasa. Dole suka haƙura suka koma. Shi kuwa Ansar lokacin da ya fusata ne ya bi bayan dakarun su Mamen bayan ya ga irin ɓarnar da aka yi a ƙauyen nasu. Kawai sai ya ga dokin mahaifinsu ya zo gare shi cikin murna, ya kama dokin ya haye, ya zabure shi da gudu har ya riski dakarun su Mamen, ya rinƙa harba musu ruwan kibiyoyi suna zubewa ƙasa matattu. In ba don kibiyoyin Ansar sun ƙare ba, da an cinye mummunar ɓarna da zai yi musu sai ta ninka sau uku. Haka dai aka ci gaba da tseren gudu tsakanin Ansar da dakarun su Mamen har tsawon kimanin rabin sa'a. Sai ga shi dai suna hangen shi amma sun kasa cin masa. Ana cikin haka ne suka hau kan wani ƙaton dutse mai girma da faɗin gaske suka ci gaba da tseren gudu a kansa, sai da suka yi nisa a kansa kawai sai suka iso inda dutsen ya rabe biyu, kuma tazarar da yake tsakaninta ta kai taku 20. Al'amarin da ya firgita Ansar kenan ta sa ya sa ba shiri ya ja linzamin dokin nasa. Dokin ya turjiya gami da haniniya ya kana nuna yana sassarfa yana mai yi wa Ansar nuni da cewa zai iya tsallake ramin. Ansar ya juya ya kalli dakarun su Mamen su 1000 suna ƙara tunkaro shi cikin mugun nufi. Nan take Ansar ya ayyana a ransa gwara kawai ya sallama rayuwarsa yayin da yake ƙoƙarin tsallake ramin, domin gwara ya mutu da dai waɗannan dakarun su zo su cin masa. Kawai sai ya kaɗa dokin baya ya fuskanci ramin,
Ya fuskanci ramin, ya
sannan ya zaburo dokin da gudu suka tunkari ramin.
da gudu
Ba zato ba tsammani sai ya ga dokin nasa ya tsallake ramin gaba ɗaya ya dira can gaba bisa dutsen da ke gabansu. A daidai wannan lokacin ne dakarun su Mamen suka iso daidai inda dutsen ya rabe biyu, bisa dole suka ja linzamin dawakansu suka yi turjiya suka tsaya suna mamakin yadda dokin Ansar ya iya tsallake ramin. Ansar ya dube su ya yi murmushi, ya shafa wuyan dokin nasa yana mai yi ma dokin jinjina, sannan ya kaɗa dokin nasa ya juya ya nausa cikin daji ya bar dakaru su 1000 a tsaye. Suka bi shi da kallo cikin tsananin takaici. Babban cikinsu wanda ake kira da Banas ya ce, "Yanzu me za mu je mu gaya wa shugaba? Ai abin kunya ne a ce mu 1000 mun biyo wannan ƙaramin yaron mun kasa kama shi, wanda ke kusa da shi ya kasa cin masa. Banas, ai ba mu ne muka yi abin kunya ba, Dawakanmu ne suka yi, kawai ku zo mu koma wajensu.
Banas, ai ba mu ne muka yi abin kunya ba.
Dawakanmu ne suka yi.
Shugaba.
Yana gama faɗin hakan ya juya da dokinsa.
Kawai ku zo mu koma wajen zo mu koma wajensu.
Shugaba. Yana gama faɗin hakan ya juya da dokinsa ya koma baya, sai sauran dakaran su duka suka yi koyi da shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana liking da alamar ƙararrawa da comment da zarar mun ɗora muku. Mun gode.